Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci. Sunana Abba Zayan, tare nake da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin mu a wannan makaranta. Kuma in ana tare da mu a wancan sati, malam ya mana bayani akan wato wanda ya fara zuwa watan duniyar wata. Duk da yake dai akwai tarihin da ya bayar wanda suka je daga Rasha da suka zagaya, sannan kuma America su ma suka tura nasu. Daga baya dai bayan shekaru kamar 7 ko 8 aka sake tura wani wanda ya je fara sauka a wata, shine Neil Armstrong. Malam ya mana bayani akan yadda kumbon yake da yadda tsarin tafiya da sauran mutanen da suka je. A yau Allah da malam zai mana bayani akan wanda suka je wannan kumbo ɗinnan, wato mutanen nan a yammaci, shin suwaye suka je kuma yaya aka suka je, in kuma akwai musulmi wanda suka je, malam zai mana bayani a nan. Allah shiga wata malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan 'yan sama jannatin, malam, na san abu ne wato kamar yadda ka taɓa cewa ko a ce yanzu a kawo jirgi, a ce yanzu a aje shi a gidan rediyon na, a ce ana neman mutum 5 da za su tashi su hau saman nan, za a daɗe ba a samu mutum 5 ɗin nan ba.
Ko haka kake gani ko?
Kila kuma a samu.
A kila mu ce mu da muka dan fara darasin mu tafi da ni da kai a haɗa.
A'a, kila idan ka je, ni dai ina nan muna nan za mu riƙa ba da labari. To Allah shiga to mutanen da suka je a yammaci, ina son mu ɗauke su, mu ɗauki yammaci da gabaci, sun suwaye suka je, domin mai sauraro ya ƙara samun fahimta, saboda wannan ilimi ne wanda Allah ya bamu ya kuma kawo ikon da za a san shi. Yaya wanda suka fara tafiya, mu fara da yammaci.
To.
Ire-iren mutanen da suka je da yadda suka yi suka tafi da walhalun da suka yi suka je da kuma yadda hikima alkur'ani da kuma yadda addini ya kamar hadisai haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
Haka.
Na'am malam.
To waɗanda suka tafi duniyar wata suna da yawa, ɗaruruwa ne yanzu aka samu. Zuwa yanzu shekara ta 2015 an samu ɗaruruwan mutane da suka tafi, kuma 'yan ƙasashe daban-daban. Amma waɗanda suka fara tafiya daga ƙasashen yammacin duniya su suka fara, kamar yadda muka kawo na Yuri Gagarin ɗin nan da kuma su Neil Armstrong. To ya cikin waɗanda suka fara akwai Joseph P. Kerwin. Joseph P. Kerwin, wanda shi an haife shi a shekara ta 1932.
Shi ba Amerika ne?
Eh, ƙwarai kuwa. United States physician ne.
Shepard ne koko tare suka je da Neil Armstrong?
A shi ya tafi, ba shi daga cikin wanda suka tafi tare da Shepard da ai ka san na gaya maka akwai wanda suka fara tashin su tafi kawai ba abin nan ma Su samu matsaloli.
ya rushe. Na'am.
To dukkan su an sa su astronauts.
Allah sarki.
Suna daga cikin wanda suka yi, ai ma sun fi su suka fi ma wanda su suka yi alkafura.
Eh, tunda sun mutu ko?
Akwai wanda suka mutu.
To.
Za mu zo kaɗan nan gaba za mu shigo. Shi wannan da kamar yadda ka faɗa, shi US physician ne, United States physician, ya karanta physics ne.
Na'am.
Saboda haka shi kuma an haife shi a Oak Park.
To.
A can a America. To shi yana daga cikin wanda suka fara tafiya a ɗan sama jannati. Sannan sai na biyu akwai Roger V. Chaffee.
To shi ina na shi ya tsaya, baka ga mana inda ya tsaya ba, ya kai labari koko?
Ya shi daga experiment ne.
Oh, to.
An riƙa yin gwaji da su.
To.
Saboda haka an gwaji da su na su tafi su je su yi dawo su yi shawagi su dawo. Amma ba sauka akan wata.
Shi ma bai sauka ba.
Eh, ba sauka akan wata.
To na gane.
Saboda ai na gaya maka Neil Armstrong ɗin nan shine wanda ya fara taka duniyar wata.
Auren yawwa.
Eh. Saboda haka shi Roger V. Chaffee ɗin nan shi kuma an haife shi a 1935.
Na'am.
Kuma ya mutu a 1967, yana da shekaru 32. Shi matashi ne. An haife shi a Grand Rapids. Kuma shi ya mutu ne a sanadiyan gwaji.
Na Apollo farko da za a harba.
Su ne aka harba da su?
Eh, Apollo farko da ake za a harba shine Apollo number 1.
To me ya faru da shi?
A test ɗin shi. Abinda suna hawa suna tashi, bari ka jama'a, ba shi kaɗai ke cikin jirgin ba. Akwai Virgil Grissom da kuma Edward White, su uku kenan.
Su uku.
Eh, Roger B. Chaffee da kuma Virgil Grissom da kuma Edward White. To su uku nan dukan sun mutu. Tashin da suka yi kawai suna fara kumban kawai sai kumban ya kama da wuta.
Sha.
An harba suna tafiya kumban ya kama da wuta, saboda haka suka ƙone suka mutu. To wannan kenan. Sai kuma gungu na uku shine su Catherine Sullivan. Catherine Sullivan ita ce macen farko da ita kuma ta zamo 'yar sama jannati. Catherine Sullivan ita an haife ta a 1951, kaga zuwa yanzu shekaru 64 kenan. Kuma ita ma 'yar United States ne, 'yar America ce, geologist ne. Ita mai ilimin fannin duwatsu ne. Kuma an haife ta a garin Patterson. Ita ce 'yar Amurka 'yar sama jannati ta farko mace da ta tafi.
Ta sha koko?
Eh?
Ta sha?
A ta je ta dawo lafiya. Amma ta je a 1978. Amma kafin nan ma ta je a 1984. Eh, ai so biyu ta je.
Ta jarraba su biyu.
Eh, da ta je ta dawo ta ji daɗi, sai 1978 ta koma. Ta tafi. Kaji ita ce macen farko da ta fara zuwa ta je duniyar wata, ta sauka a duniyar wata. Kasan sun tafi tare da maza ne. Na je maka ba a tafiya da ƙasa da mutum uku. Saboda haka amma a wannan aka tafi da mace, ita ce wancan Catherine. To kaji yadda ta tafi, so biyu ta tafi.
To.
To akwai kuma ita ma wata matan. Ita kuma wannan mata ita ce Sally Christian Ride. Sally Christian Ride. Wanda ita an haife ta a shekara ta 1951, zuwa yanzu shekaru 64 kenan. Ita kuma ita ma ita ce macen farko da ta tafi, don tare da Catherine suka tafi a Eh, suka tafi a jirgi guda.
To tare suka tafi kenan.
Saboda haka ita ma ta yi yawace-yawace a duniyar wata. Wasu kuma suna cewa a ai Catherine, ai Sally ta riga ta tafiya.
To.
Domin ita an riƙa gwaji da ita. Ita Sally.
Wasu za su ce gwaji, wani irin gwaji?
Saboda haka sai a 1983 ma ta tafi har duniyan wata kawai.
Me yasa wani zai ce gwaji, kana ta cewa gwaji, kaman wani irin gwaji?
Wato gwajin akan fara ne jaraba tashin.
To.
Ko dai a je kafin a kai watan a dawo an samu matsala.
A dawo.
Kumban ya samu matsala ba zai iya zuwa ba, ko a ce a je zuwa iya tsawon kilomita 100,000 misali, ko 100,000 da kaza, ya dawo an ga to ya iya da ƙarfin shi zai iya da sauransu duk iya, kuma mutanen ba su samu wata cutuwa ba, sannan a ƙara gaba har a je kuma aka je har kan wata ɗin, da aka je kan watan ma aka ƙi sauka.
Aka dawo.
Eh, ta glass aka kallon abubuwa, sannan aka dawo. To sannan aka gano ito za a iya zuwa ma har a sauka. Shi yasa in ce maka ai a saukan ma ba wai duka sukan bar kumban ba. A sai mutum biyu a ce su fita.
To kai ko ya kamata.
Kai Armstrong. Kai ne mai taron aradu da faɗin ka, Neil Armstrong.
Ba da labari.
Yawa, Neil Armstrong shine mai taron aradu da faɗin ka. To ya fara fita ya taka wata. To sannan sai a tura kuma wani shi ma. Amma ɗaya zai zauna a ciki.
Eh, to ai haka yana da hikima ce.
To shine to ita wannan Sally Christian Ride ta tafi a 1983, shi yasa ake cewa ta riga Catherine ma.
To.
Sannan kuma ta koma 1978. Kaga an samu mata biyu.
Mata biyu.
Da suka tafi.
Ga maza can.
Wasu na ganin Sally Catherine ɗin ita ta fara, Christian, Sally Christian ita ta riga Catherine tafiya, eh, domin ita Catherine da 84 ta tafi.
Catherine zuwa. Eh, ƙwarai, wannan kuma 78.
Da farko, ita kuwa wannan da 83, shekara ɗaya ne tsakaninsu ko 'yan watanni ma.
Eh, ƙwarai, komawa kenan ba?
Eh.
Na'am.
To komawa kuma dukansu a shekara 1978 takwas sun koma. To kaji waɗannan matan. To sai kuma an samu Charles M. Duke Jr. Shi kuma an haife shi a Oktoba 3 ga wata ta 1935, kaga zuwa yanzu shekaru 80 kenan. A Charlotte aka haife shi a can United States of America. Kuma ya fara tafiyan sama jannati ɗin shi a kumbo a 1966, a Apollo 16.
To.
Da 66. Saboda haka shi a wannan lokacin ya
Ya je shi ma ya sabka koko?
Ya fara, sun je sun sauka lafiya. Ai ma da ya dawo ma 1966 ya sake koma 1972.
A'a.
Kuma in aka tara yawan zaman da ya yi akan duniyan wata, sai da ya awa 71. Kaga kusan kwanaki wajen 3 kenan ko?
Eh.
Yawa, in aka tara zaman da ya a duniyar wata, ya fita ya yi awa 1 ko awa 3 ko awa Ya dawo cikin kumban.
Ya dawo. To abinci fa, ya suke cin abinci?
Ai da abincin suke zuwa.
To.
Da abincinsu da kayan bukatunsu.
To wannan kayan mana na yammaci, babu wanda mutanen gabashi wanda suka je?
Eh, to waɗannan duka na yammaci ne kam, haka ne. Na yammaci ne. To akwai mutanen gabaci su ma.
Na'am.
Mutanen gabacin nan su ba su da yawa. Amma kuma sun kafa tarihi da suka tafi. Ka san yammaci ɗaruruwa ne, ana samun ɗaruruwa fiye da ɗari biyu wanda suka tafi na yammaci.
Suna zuwa.
Amma na gabaci, wanda suke musulmai kenan, to ba su da yawa. Shi ma muna da farkon wanda ya fara tafiya.
To wane ne?
Wanda ya fara tafiya na farko shine Sultan bin Salman bin Abdulaziz Ali Saud.
To.
Yarima Sultan yana nan da ran shi ma.
Har da shi aka je?
Eh, shine yanzu ina ganin shine gwamnan ko Madina ko Makka a hannun yanzu ɗin nan. Yarima Sultan bin Salman bin Abdulaziz Ali Saud shine musulmin farko da ya fara tafiya.
To. Da ya fara zuwa. Wace shekara kenan?
Balarabe kuma. Ya tafi a 1985, 17 ga watan Jun ta 1985 ya tafi. Kuma shi an haife shi ne a 27 ga watan Jun ta 1956.
To.
Kaga zuwa yanzu yana da shekaru 59 kenan.
Eh.
Kuma soja ne.
To.
Soja ne, colonel ne na Saudi Royal Air Force.
Ya je kuwa.
Yana nan har yanzu da ran shi. Ana ma ganin yana daga cikin masu jiran gadon sarautan Saudiya. Yarima Sultan bin Salman bin Abdulaziz Al Saud.
Sultan. Na'am.
To shine musulmin farko balaraben da ya je duniyar
Wata.
Wata. Akan nuno akwai hotunan shi ma da akan nuna gashi a cikin kumbo din.
America ya je ya shiga suka tafi.
Eh, Amerika ya je suka tura shi da sauransu.
Na'am.
To wannan shine na farko da ya tafi. Kuma da ya je ya yi kwanaki 7.
Shi ya daɗe ma.
Eh, kwanaki 7.
To Allah shiga ta malam.
Da awa 1 da minti 38.
Bari in yi wata tambaya.
To.
Kimiyya da fasaha a musulunci.
Na'am.
To yanzu mutum idan ya je nan, ina magana sallah?
Na gode. Wato za mu fitar da babi na musamman da maganan sallah da maganan azumi.
Azumi.
Eh, za mu fitar da ai za mu yi wani shiri ne na musamman na wannan.
To.
Yanzu mu yi tarihin musulman da suka je.
Yawwa.
Dan na musulman da suka je ma yana da ban sha'awa, daga ƙasashe daban-daban ne.
To, amma dai wannan kar ka manta wannan tambaya.
Yau wannan ba za mu manta ba in Allah ya Eh, sai mu gani wai shin ma a musulman da suka je da musulmi dan Afirka
Mutum ya kwana 7. Yawwa.
ko kuma bakar fata ma akwai ma tukun.
Na'am malam.
A waɗanda suka je a musulmai.
Na'am.
To wannan saboda haka shi waɗannan, wannan shine na farko wanda ya je.
Na'am.
To sai na biyu da ya je, shi kaga wannan ɗan Saudiya ne.
Eh.
To shi na biyu da ya je ɗan Siriya ne shi kuma.
To.
Shi kuma ɗan Siriyan shine General Muhammad Faris. Sunan shi kenan.
To, shi ɗan Siriya ne shi kuma.
General Muhammad Faris, eh, shi ma soja ne. Yana daga cikin sojojin Syrian Air Force.
Eh.
To shi kuma ya tafi a 1987.
To, bayan dawowar Sultan.
Eh, bayan dawowar Sultan, tsakaninsu shekara 2. Shi ya tafi wajen Julai, tsakaninsu shekara 2 da wata 1. Saboda haka shi ya tafi a 22 ga watan Julai 1987. Kuma an haife shi ne shi ranar 26 ga watan Mayu na 1951.
Zuwa yanzu shekaru 64 kenan, a garin Aleppo.
To.
Aleppo Na Syria, inda ake ta gwagwarmayar yanzu yaƙi.
Inda ake gwagwarmayar nan.
Aleppo na Syria. Kuma da ya tafi ya yi kwanaki 7 da awa 23 da minti 4. Wato in aka tara yawan da ya yi a cikin a duniyar wata.
Yawan zaman shi Allah sarki.
To wannan shine shi Muhammad Faris, mutumin Syria. Shine na biyu wanda ya tafi duniyar wata a cikin musulmai, amma jajayen fata, duniyar gabaci. To mu je wani? To akwai na wannan daga Soviet Union ne.
To.
Yanzu Azerbaijan, ƙasan Azerbaijan da ake faɗi.
Okay, to, Azerbaijan ne?
Eh.
Na'am.
Shi kuma ya tafi ne a ranar 21 ga watan Disamba na 1987. Kuma ya sake komawa. Ya tafi ranar 2 ga watan Disamba na 1990. Wannan shine suke ce mishi Musa Manarov.
To.
Sunan shi Musa Manarov. Kuma an haife shi ne a ranar 22 ga watan Maris na 1951, zuwa yanzu shekara 64 kenan.
To babu baki?
A wani gari da ake ce mishi Baku. Na?
Ba baki.
To shine ai za mu zo, bari mu gama tukun.
To yawwa.
Mu ji wai ma da ɗan Afirka ma tukun.
Akwai ɗan Afirka koko? Na'am malam.
Yanzu mai wannan, saboda haka shine kuma kalan ne na soja na Soviet Air Force.
Shi ma soja ne.
Eh, flight engineer ne, engineer ne. To kuma wannan shi ake ganin shi yafi kowa daɗewa a duniyan wata, saboda injiniya ne. Yana tafiya gyara in an tura kumbo da sauransu ko sun tsaya ko wani Da ya tafi, je kan je ya tsaya ma.
Sai ya je ya gyaro, ya gyara.
Ya tsaya a turo wasu kumbunan, ya cikin ɗinsu, sannan a koma. Don shi sai da ya awa 541 a kan duniyan wata.
Awa 500.
Awa 541 da minti 28.
Lalle ya daɗe.
A gani. Saboda haka shi wannan Musa Manarov musulmi ne, kuma ɗan Soviet Union, garin Azerbaijan, kuma injiniya ne na jirgin sama.
Yanzu Azerbaijan ta zama ƙasa ta take ta bashi tun da Soviet ta fashe ba?
To.
Na'am.
To wannan shine na uku. To sai kuma na huɗu, shi kuma ɗan Afghanistan ne, wanda aka haife shi a Pashto, mai ɗan ƙabilan Pashto, ɗan ƙabilan Pashto na Afghanistan, shine Abdul Ahad Muhammad. Sunan shi kenan Abdul Ahad Muhammad, wanda shi kuma ya tafi a ranar 2 ga watan Agusta na 1988. Kuma shi an haife shi a ranar 1 ga watan Januwari ne na 1959, shekaru 56 kenan zuwa yanzu, A garin Sarda a Afghanistan.
56.
Kuma shi ya yi kwana 8 da awa 20 da minti 24 a duniyan wata. Kuma a tarihi shi ne aka san cewa shi ne musulmin farkon da zai tafi duniyan wata ya riƙe Alkur'ani mai girma ya tafi da shi. Shi wannan Abdul Ahad.
Shi wannan Abdul Ahad ɗin.
Eh. To kaga duk maza dai muke ta faɗi ko?
Eh.
To ga ma wani, amma za mu zo mata ɗin inda su. Akwai wani shi kuma Toktar Aubakirov sunan shi. Shi ma daga Soviet Union ne.
Na'am.
Amma shi daga Kazakhstan ne.
Na'am.
Wanda shi kuma ya tafi a ranar 13 ga watan Oktoba 1991. An haife shi ranar 27 ga watan Julai 1946, zuwa yanzu shekaru 69 kenan. An haife shi a wani gari da ake ce mishi Karaganda, Kazakhstan. Kuma shi ma ya zama na shi matuƙin jirgin sama ne, wanda shi kuma ya yi kwana 7 da awa 22 da minti 12 a can duniyar wata. Sannan akwai Talgat Musa Bayev, shi kuma ya tafi a 1998. Ya kuma tafi a 1994, 4 ga watan Nuwamba, wancan kuma 2 ga watan August.
2 ga watan August.
Sannan ya tafi a 6 ga watan March kuma na shekara ta 2001.
Ya sake komawa kenan.
Eh, so uku. Shi kuma an haife shi ne a 7 ga watan Januwari 1951. Kuma da ya tafi ya yi shi kuma awa 341 da kuma minti, kwana kai.
Kwana shi yayi, shi ake ganin shi kuma ya fi kowanne daɗewa bayan wancan. Kwana 341, kaga kusan shekara.
Kwana.
Eh, da kuma awa 9 da minti 48.
Wannan wai.
To sai kuma wani shi ma wanda ya tafi shine Salizhan Sharipov, wanda yake shi kuma ya tafi a 20 ga watan Januwari 1998, ya kuma tafi a ranar 14 ga watan Oktoba shekara ta 2004, wanda aka haife shi a Kyrgyzstan a Rasha a ranar 24 ga watan Agusta 1964, yanzu shekara 51 kenan.
Na'am.
Shi kuma ya yi kwana 201 da awa 14 da minti 50.
Wato kaga duk ƙoƙarin nan ake daga ƙasashen Larabawa sai 'yan Asia sai
Sai nan. To yanzu sai mu zo macen farko musulma da ta je.
Na'am malam.
Macen farko musulma da ta je duniyar wata ita ce Anousheh Ansari. Anousheh Ansari. Ita ruwa biyu za mu ce kenan.
Na'am.
Wato ita asalinta 'yar Amerika ce, amma an haife ta a Iran.
To.
A Mashhad.
To.
An haife ta a Iran ne, Mashhad. Ita kuma ta yi tafiyan ne a ranar 18 ga watan Septemba ta shekara ta 2006. Kuma an haife ta ne a ranar 12 ga watan Septemba ta 1966. Zuwa tana da shekaru 49 kenan. To ita ce ta tafi. Kuma Anusha ɗin nan ta yi aure a 1991 ne. Da ta je ta yi kwana 8 a duniyar wata. In aka duba a hotuna ma za a iya ganin har hotonta.
Da ta je can.
Eh, da ta je can da sauran 'yan sama janna. Ka san ba mutum ɗaya na gaya maka yake tafiya ba. To bari mu je na ƙarshe a wannan shirin. Shine Sheikh Muzaffar Shakur. Sheikh Muzaffar Shakur shi kuma ya yi tafiyan shi ta a ranar 10 ga watan Oktoba na shekara ta 2007, shekara ta 2007. A kimanin shekaru kamar 8 da suka wuce.
Na'am.
Shi kuma an haife shi a ranar 27 ga watan Julai ta 1972, yanzu yana da shekaru 43. An haife shi a Kuala Lumpur ne a Malaysia.
Malaysia.
Ɗan ƙasar Malaysia ne. Shi kuma likitan ƙashi ne. Saboda haka da ya je kuma ya yi kwana 10 da awa 21 da minti 14. To waɗannan su ne jerin musulman da suka tafi duniyar wata a Apollo. To ka san wai ai zuwan Apollo fa sai ma zaɓaɓɓe ake zaɓen shi.
Haka ne.
Ba wai kowa da kowa ba ne. Kuma su America sun mai da shi kamar harka ce ta kasuwanci, kuɗi ake biya ai. Ai in kana son ka tafi kai biyan kuɗi za ka yi aje da kai. Amma akwai waɗanda akan ɗauke su kamar na alfarma.
Na'am.
Akwai kuma wanda akan tura su na aiki. Amma wanda ba zaɓen su aka yi ba to suna kai ke so, kai ka iya biyan kuɗi shikenan sai ka tafi.
Kai ke so, To Allah ya sa mu dace. To Allah shiga ta malam, za mu dasa aya a wannan shiri saboda lokaci yana hararen mu. Sai in ce sai kuma sati na sama in Allah mai kowa mai komai ya kai mu, a inda malam za mu kasance tare da shi. A nan za mu dasa aya, muna godiya ƙwarai malam da samun lokaci da aka da kuma wato kasancewa aka da aka kasance tare da mu.
Na'am.
A madadin mai sauraro malam muna godiya.
To alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum.
Alƙali duka Lawal Sule Abdullahi kenan, wato malamin a wannan makaranta wato kimiyya da fasaha musulunci da kan zo muku a wannan gidan duwa wannan lokaci. A madadin Fatima Asabe Umar da Ahmad Alhassan Dan Kurmi, ni ne Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.